Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shirin da zaƙul muhimman batutuwa kuma ya muhimman bayanai a kansu. Kada ku manta kuma kana ganin wannan shirin ne a tashar mu ta Shamsu Shagon Niga TV da kuma Al'amin Sokoto TV da Gidan mu Arewa. Masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru, Nijar, Chadi, Libya, Burkina Faso, Senegal, Sierra Leone, Libya, Ghana, Cote d'Ivoire da duk inda ake jin yaren Hausa, haka zalika daga Saudi Arabia, America, haɗaɗɗar daular Larabawa, Kuwait, Oman da dai sauran ƙasashenmu na duniya baki ɗaya inda ake ganin mu, muna kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Haka zalika muna mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu, musamman masu yi muna gyara da masu yi muna sharhi da masu yi muna ƙalubale. Haka zalika da masu aikowa da tambayoyi da kuma 'yan comment section su Ahmad Makera, duka muna muku fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Akwai masu tallafawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku ko da yaushe kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau.
Na garin Gusau.
Akwai wato Nafi'u Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai Baba Ahmadu Gari mai mota da Alhaji Ali mai zinari Gwagwalada. Sokoto akwai Baban Gida ba kaso a saba a bari, akwai Usman Shagari da Alkasim da Bashir mai gona, haka zalika da Alhaji Musa mai agogon hannu da gilasai da Da Lens da Baban Abdul da Khalifa, haka zalika da Alhaji Hali Custom.
Lens.
Eh, Alhaji Hali Custom da
Bigi sai bigi, babban goro sai magogin ƙarfe.
da kuma Abubakar na garin Bodinga.
Bodinga, na'am, da kuma Alhaji Bello mai jaki.
Eh, na Eh,
Yawa makwacin su Buba Kiski ne. Wannan bawan Allah koyo shi yana bibiyar mu.
Ba mu je can ba.
Ba mu yi.
Kayan min shi ba mu je can ba. Idan muka je su mutanen jihar Kano, sunan kowa ba
Na musamman ne gaba ɗaya kaf.
Duk mai kallon mu na jihar Kano muna gaishe. Duk mai kallon mu na jihar Katsina gaba ɗaya muna gaishe su, muna gaida kowa, ba mu ƙyale kowa ba. Idan muka dawo Sokoto, za mu je gun haɗan gara mu gaida Coach Sanusi. Idan muka je kuma tudu, akwai shahararren tsohon ɗan damben nan wanda ya yi wasanni na gida, wato Buba Kiski, muna maka fatan alkhairi da shi da Bello mai jaki.
Dan Sama'ila dan Dan Sama'ila, ana ganin ƙauyen suke sunan shi kenan, dan Sama'ila garin su.
To. Tudun Sama'ila?
Tudun Sama'ila insha Allah, eh, Tudun Sama'ila.
Tudun Ila.
Tudun Ila, Tudun Ila, na'am. Wannan ba Allah koyaushe yana tare da mu wallahi.
Haka zalika tare da ni kamar ko da yaushe muna tare da shahararren dan tsohon dan damben nan na ɓangaren kudu da arewa, wanda cikin waƙar Likwas Gara yake kawo sunan shi, inda nan ne an kai sani ne. Ya ce a sun mata ya faɗi, mai kefe ya Musa ya faɗi, na Isa Kasa ya faɗi, dan Bahagon Balan Gombe ya faɗi, na Aleka ya faɗi, shagon Mada ya faɗi, shagon Alabo ya faɗi, ya ce shagon Niga ya faɗi. To shagon Niga
Kana sun taima wannan kaga yanzu har sun gaji sun ƙyale ka.
Shagon Niga, muna maka barka da zuwa cikin wannan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da mu daidai wannan lokacin.
To Shamsu,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Za mu shiga gadan-gadan akan maganar da ta kwana jiya, akan ta za mu tashi. Muna magana akan matasan dambe waɗanda sun ka biyo bayan manya, waɗanda kuma ake sa ran cikin kila ga shekara su shiga sahun manya a dama da su. Jiya mun yi tsokaci kan Sangom na kawo ko?
Eh, sosai.
To yau za mu shiga wanda Shamsu yake ganin kamar shine gwarzon shekara cikin matasa, wato Bahagon Ramadan. Shamsu, ni Bahagon Ramadan yayi a wannan shekara wanda ya cancanci a jinjina mai hake ganin ana sa shi saman manya-manyan matasan yan dambe kamar su Bahagon Umaru, su Aljanin Bahagon Nasara, su Laka Bahagon dan Najeriya, wato su Shagon Jango da sauransu?
Ta. Akwai yaushe akwai abin da nake son duk mai kallon mu ya rinka fahimta. Kamar kullum muna bayani. Idan ba muka zo muka ce za a fidda gwarzo ne. Ba a'a kisa nawa yayi kawai muke magana ba. A'a, ba bige shi din da aka yi ake magana ba.
Alhaji Musa Balarabe har yanzu bai min, Shamsu bai min magana ba. Balarabe Musa har yanzu bai min magana ba.
Kila ya daina bibiya ne ko?
A bai daina bibiya ba, kila dai akwai dai uzuri. Muna jin ka.
To. Ba daga wai a'a an bige wani su kaza. Ko kuma wani ya bige su kaza. Da an ce akwai tarin wai dai kike kai bige mutane da yawa kawai. Da ya zo a ce kai ya kamata a ba haka ne ba. Na farko, ba Ramadan da nake magana shine. Bahagon Ramadan, mutane wasu suna challenging cewa wai bai tun da ya zo yana Sokoto ne ba a bashe je wani wuri ne ba. Bai je wani wuri ba, wani ta da tanan ne.
Damben gida guda ne kamar.
To ba haka magana take ba.
To ya lamari?
Bahagon Ramadan barin shi gidan su damben Sokoto, to zaman shi ba zama ne nashi shi karan kanshi ne ba fa. Gaba ɗaya a lokacin nan gidan damben Sokoto, na faɗi na ƙara na ƙara. Mu ko mai gidan damben bai nan gaddama kan haka. Bahagon Ramadan shi ya riƙe gidan damben nan ɓangaren Jamus. Duba da kap Babba da yaro, Gurmada, duk wanda ya zo gidan nan babu wanda bai dambe da shi. Shi kadai. Waye zai iya zuwa? Sannan Bahagon Ramadan ya samu karbuwa wurin mutane ko ina.
Gaskiya ne.
Wallahi iskan da ke bugawa yanzu, ai kullum kawai nake tunanin zai dawo Sokoto ya iya kwatanta tahiya da Bahagon Ramadan.
Gaskiya.
Dalili ko shine duk wata kunya, duk wata kunya da aka sani babu wadda bai hidda musu ya sha kanta ba.
Shi Bahagon Ramadan.
Sosai. Idan ka layanto tun daga farko har ƙarshe, duk wanda ke gidan nan ba, wallahi babu wanda Bahagon Ramadan bai dambe da shi. Ba sarkin nan ke magana misali ga kocin Doba Steel. Yana cikin gidan a intanet ya zo ya magana, kuma ya magana cikin fili ya ta ƙirga. Shi yana son dambe da shi. Don Allah, don girman Allah, banda irin su ai kullum misali Alasan Junior. To shi kadai ma ke iya irin wannan abin, banda wasu wanda ba su wuce mutum biyar ba zuwa shidda.
Gaskiya.
To duk Najeriya shi da ke iya wannan abin. Alasan ma yana da ragi nan, Junior na da ragi, ai kullum na da ragi. Ka san dalili?
A'a.
Su akwai ma wa'anda Bahagon Ramadan na dambe da su, amma ko cewa an ka je kama gwamnatin cikin su kai, wallahi baka zuwa kama shi. Ko ne za a baka san da cewa balbalin bala'i ne zaka je kama, amma shi wa farko duk sai da aka rena shi. Akan haka dole akwai jinjina wadda mutane suna yi ma akan lamarin Bahagon Ramadan.
Gaskiya ne.
Duba da mafi yawa akwai 'yan dambe da yawa wanda in sun zo nan su na kowane ɓangare.
Gaskiya ne.
Misali, duk wani abu da ya shahi daidai shawara, taimako da sauransu duka ana mutu. Allah subhanahu wataala cikin ikon shi, Bahagon Ramadan ko da ya zo Sokoto ya samu matsala, ya rame ma dambe ya tafi.
Gaskiya ne.
Akwai masu gidajen damben da in ya ɗauki waya ya kira su yana son ya a turo min kuɗin mota yanzu, sai da suka daina ma ɗaukar wayar shi.
Wannan gaskiya ne.
To sai aka zo aka yi lokacin da kuma ya riƙe Sokoto, Bahagon Ramadan ya dawo da girman shi. Bahagon Ramadan ya dawo da duka mai ƙarfi wanda ma ya fi da. Wallahi tallahi babu wanda bai shiga cikin hilin nan. Bahagon Ramadan na gama ce zai daga kwacin do. Sangon na ka oje. Bahagon Ramadan ya zo ya sa shi gaba. Na rantsa da Allah ka ba wata magana tambola waɗi, billahi allazi sangon Bahagon Ramadan ya kore shi Sokoto. An samu kusu kuɗi gobe sai ya ta waye benan. A ce wani waye wanda duk wanda zo yana dambe da shi Bahagon Ramadan zaman kai ne yake an samu dambe ma wani wuri na naira 500,000 da shi da yar mage ya dai zo yaron nan bai tai ba saboda me?
Ba.
Mutane sun suka ce mu tun da yadda kake muna ko babu inda zaka ko nawa ne za wani wannan zai baka, mu zan baka wanda suka yi su.
Wannan haka yake.
To haka ba zama ne yake zaman kanshi ba, shi ya riƙe gidan nan mai Sokoto ne.
Shi ya riƙe dan sa.
Yawa, sai ana magana ta bige-bige kuma. To kamar ya dama ka san mun yi bayanin cewa quality din yana daga ciki cewa yana kisa, sannan kuma ba a bige shi ba, shi ma ana bige shi, amma rinjaye ya zama cewa ya yana kisa.
Yana kisa, wannan haka Haka yake, wannan gaskiya ne.
Ba haka da haka yake. Ah, sannan zan ƙirga ma mutum uku kawai misali. Dogon Sarka.
Dogon Sarka.
Abokin damben Autan Mamma ne da mai gidan shi ma.
Ramadan da
Da Ramadan Garba da Alasan Junior ayi kullum kowa abokin damben shi ne.
Abokin damben sa ne.
Ya buge shi cikin wannan gida.
Gaskiya ne, ya buge wa Dogon Sarka.
Idan ana magana Najeriya, ya buge Bahagon Buma. Kowa ya san shi.
Kowa ya san cewa ba ƙaramin
Ya buge Bahagon Ucu.
Ya buge Bahagon Ucu.
Kisa biyu.
Wannan haka.
Ya buge Bahagon Umaru kisa biyu.
Ya wa Bahagon Umaru kisa biyu.
Me yau duk inda za ka je aka haɗa wa'annan, ya yi da garkuwar masu uku. Ya yi losing so biyu surely. Guda kuma ya ba shi kashi. Aka zo an kai damben su da Shagon Jango zai kai huɗu ko uku. Babu inda Shagon Jango ke samun kashi 20 cikin 100 ga damben da ake, amma daga ƙarshen nan Shagon Jango shi ma ya bige shi.
Wannan haka yake. Abba Shagon Bahagon Alka.
Akwai Abba Shagon Bahagon Alka Oje.
Kisa uku ko Ya buge.
Ya bige Alasan ko? Yana dambe da Aikullu, yana dambe da Junior Ramadan.
Haka ne.
Kisa huɗu yana yi cikin nan gidan kawai.
Kisa huɗu a bisa kai ne.
Shagon Jirgi Bahago lamunin bugu yake badawa na cewa kisa uku Bahago Ramadan ya mai.
Kisa uku ya maiwa ga shekara ba ma ba Sakwata ba.
Ba Sakuta ba. Ya bige Yar Mage.
Ya buge Yar Mage wannan shekara.
Ya bige Garko Kurma din.
Ya buge Garko Kurma.
Kaga wayannan ma kwara uku. Wayannan kwara uku. Kaf tsarar Bahago Ramadan in ka cire min Shagon Jango. Tsarar shi babu wanda ya irin abin da ya in ka cire Shagon Jango.
Sai shi Sai shi wanga dogon da ya kawo ji Sangon.
Bahago Ramadan. A'a, ban yarda ba.
Ai kaga ya kashe su Shagon Narada, ya kashe Alasan, ya kashe Ali Kanin Bello, ya yi dambe da su ai kullun, ya yi dambe da Jiniyo. To saboda haka ai layi guda ne.
Tun can abin da nake so ka fahimta shine kamar yadda na gaya ma jiya. Ban ba shi credit. Dalili ko shine duk aka yi kisa yau ko ka zo gobe ka fito da kayan gida. An zo Wanda jiya kake wani kake karar da ni cewa ya ce bai ma fa bai sake ba da fansa sai ɗan an ce yayi, kenan ba shi ke makan shi dambe ba. To don me zan bata ba kai na bacin rai ga lamarin da wanda sai an ce yayi ne zai yi? Kuma ya an ce yayi zai yi dan na abin da ke issue fa, sai an je an nemo mai mutum ne sannan zai zo ya dambe da shi. Ba jaru ban ɗauke shi ni jarumi ba gaskiya.
Yawa Shagon Rusau kashi uku.
Yawa Shagon Rusau kashi uku. Yawa Shagon Yahuza biyu. Ya buge Dan Bakude.
Ya buge Dan Bakude.
Ya buge Bahagon Yahaya.
Ya buge Bahagon Yahaya wari amma ba baki.
Kwari. Ya buge Abban Dogon Sisko.
Ya buge Abban Dogon Sisko amma ba wanda a ogere ba wannan.
Ba shi ba, yawa, eh, wani matashi ne daban. To To wa'annan Akwai Bahagon Autan na Aisha wanda shine wani ma wani mummunan kisa wanda ake kira kisa.
Haka ne. Bahagon Autan na Aisha ya. Haka ne.
Haka zalika Bahagon Ramadan ya yi Sangon ya zo sun yi dambe ɗaya da Bahagon Ramadan.
Kafin mu zo ma waɗanda ya duro da su shasu, bari mu koma akwai ba Shagon Buda wani na
Eh, akwai Shagon Buda sosai.
Sosai shi na da ƙarfi.
Akwai Shagon Buda surely.
Eh, shi Bahagon Ramadan ya Wannan gaskiya ne.
Sosai. Shagon Yahuda ɗin nan ka san ya zo ya bige Autan Sani, ya bige Autan Musa, amma shi Bahagon Ramadan ya mace shi. Kuma za ka ga ma ta dambe har kuka yake cewa ba haka ma ya so shi ya mai ba.
Da ya mai irin kisan bai samu ya yi mai irin kisan
To akwai sababbi waɗanda misali in ka ba sanin su aka yi ba, don yanzu zan ce misali in zan ɗauko ma kamar misali zan je in ɗauko ya ce ma Gamji misali. Idan na faɗe shi nan ba wanda ya san shi.
Eh, bai dambe da Gamji ba amma ko.
Bai yi dambe da Gamji ba, wani misali shi.
Gaskiya.
Ba wanda ya san shi. To akwai wanda duk in sun ka zo nan gidan ya buge Bahagon Washa.
Ya buge Kamal ko?
Ya buge Kamal na wuta wuta.
Na kawo ya hita.
Ya buge na kawo je.
Sha.
Eh, sosai. Akwai dan daba Bahagon Dutsen Mari. Akwai Bahagon Dutsen Mari ma ke sunan shi guda cikin su. Suna zuwa biye musu masauki. Kwanan su ina ganin ɗaya ko biyu suka bar garin nan.
Wato wannan dai abbe buge ba shi Ibrahim kenan, kanin Bahagon Dutsen Mari na ainihi. Shi kaga ai dambe guda ya da wasiƙa Balangada.
Okay, eh, sosai sosai sosai, haka ne, haka ne.
To gaskiya overall dai Bahagon Ramadan ya yi ƙoƙari sosai.
Ya yi ƙoƙari.
A wannan shekara.
Sannan babban magana da nake ne fa, shi kaɗai ya zo ya riƙe nan gidan fa. Yanzu misali wani gidan nan na Najeriya za ka je ka samu yadda Bahagon Ramadan ya zo ya yi gidan nan na Sokoto ya yi haka nan? Babu shi, kamar wata magana babu. Babu. Saboda ni idan ka je Katsina ba ka iya ƙirga manyan yan da da suke nan.
Gaskiya ne.
Idan ka je Kano ko babu ko da yan Jamus ba za ma ka same su da wani muguwa ba, amma dai ko da ne ko ba ka samun bakude ko ba Jamushe Kano kwara guda da ya zo ci ya tsaya riƙe gidan nan ba.
Gaskiya ne.
Gwagwala da abin ba Dogon Bahagon Zayyanu ba dan dan wuri ɗaya ne ba. Gwagwala da haka. Kano, eh, Autan Mamman ba na Kano ɗaya ne ba, yana yi Kano kuma yana ɗan taya Gwagwala da time to time haka. To amma shi Bahagon Ramadan da ya zo bajintar da ya tassa mutane su kuma su suka hana shi ɗagawa daga nan.
Sun ka ce suna da Wannan gaskiya.
Sannan ya ce da kowa yana dambe. A sa mai dambe da Garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
A sa mai shi ke zuwa ya kama Sangon wanda kowa ranar na har su su na Gurmaɗa ranar sai da suka ce to yau sun yadda wallahi yaron nan Sangon wallahi ba Ramadan ne ya tsere ma. To ni da duba da wannan gaskiya shi yasa na bige shi akan lalle lalle shi cancanci ba gwarzon shekara, saboda ya ma baro gidan shi ne ya ji gidan wasu, kuma ya zo gidan wasu kuma ya tare.
To bari mu duba kashe-kashen da an kai mai ita wannan shekara.
Eh, sosai.
Na Marabanyan ya Shagon Dan Ashibi ya mai kisa biyu.
Kisa biyu, eh, sosai.
Dan Bakudi ya mai kisa guda. To ban sani ba ko akwai wani wanda ya sake buge shi.
Ban san shi ba gaskiya.
So idan aka dawo Sakkwato kamar yadda muka faɗi.
Aljanin Dan Kwairo na ci.
Aljanin Dan Kwairo ya buge shi, Shagon Jango ya buge shi, Shagon Buda ya buge shi,
Shagon Jango. Bugar ko Kurma.
Garkuwar Kurma ya kashe shi, Shagon Rusau ya kashe shi.
Da wannan gudan nan.
Sai Bahagon Bu Ya buge shi.
Bahagon Buma. Ya buge shi.
Ina ga su ne an kai mishi Sakkwato ko?
Aljanin Yahaya ya buge shi ranar final.
Aljanin Yahaya Tarasa ya To wannan su ne kashe-kashen da an kai ma Dai ku yan kallo an ban muku, ku kuma ku je ku yi naku sharhi, ku yi naku ƙididdiga, ku gani shin ya cancanta.
Eh, sosai. Bahagon Ramadan. Saboda cikin wannan gidan idan aka zo misali a yanzu za a zaɓi na ɓangaren Gurmaɗa, gwarzon ɓangaren Gurmaɗa. Ba fa a za ba za a ma ba Shagon Jango za a zaɓa ba.
Ban ba mu kai gwarzon Gurmaɗa ba. Mun tsaya dai a taƙaice.
A mu na gidan ne na faɗi gaba ɗai.
Ta.
Nan kaf shi ne na faɗi, shi Bahagon Ramadan ne.
Na Najeriya ba Ta.
Ɓangaren matasa, amma duk wani jiya ya ce min duk su Dogon Bahagon Zayyano ba su kai ce a ba ka bi Dogon Bahagon Zayyano, na gaya ma ni ban aje cikin ƙanana ba, cikin manyan na sashi.
Cikin Ta. Kuna tare da mu cikin wannan shirin namu na sharhin dambe, kuma masu buƙatar memory card na tsahin dambe ko tsahin waƙoƙi, to kuna iya tuntuɓar mu ta wannan lambobi da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku, tun daga ɗan ana har zuwa Audu Wazirin Ashafa har zuwa Sufiyanu, duka in kuna buƙatar waƙoƙin su kuna da. Akwai kuma wato dambe su Alin Mara, su Jafaru Kura, su Mamman Raba Gardama, su Mati na Badiya har dai zuwa ƙasa.
Kuma in Allah ya so nan da lokaci har na Gundumi.
Eh, insha Allah nan gaba kaɗan har na shi Umaru Baba Gundumi za mu nema muku. A in Allah ya yarda. Shamsu.
Na'am.
Wa ke bi mai a Najeriya?
To.
Wa ke bi ma Bahagon Ramadan?
To. Abin da zan magana shine Shagon Jango.
Mun yi magana shi ai.
Okay, mun wuce, mun wuce.
Ƙoƙarin da
Mun wuce to. Bara na yi lissafi ne nake son yi ma. Idan misali an ce an bige Bahagon Ramadan, an cire shi. To gaba ɗaya Najeriya misali wani na cikin matasan na ya fi kowane kisa da kuma ya ɗan ɗaga kila ya je waje ya ɗan yau wani abin to.
Bahagon Umaru ne ko?
Yawa, to ina ganin shi nake da magana akan shi.
Bari mu duba Bahagon Umaru dai.
Na'am, shi ne a dama shi nake son magana da shi. Zan ce ma in ka ce Bahagon Ramadan gaskiya ya fi kai kowa yawan kisa.
Shi Bahagon Umaru.
Haka ne in dai a ɓangaren matasa ne. Sosai.
To mu duba magani mina na Bahagon Umaru ya ita wannan shekara wanda ya cancanci misali a jinjina masa.
To, kamar yadda da shi Bahagon Ramadan ya riƙe gidan dindindin ɗin nan. To Bahagon Umaru ya kwatanta iyaka me bambancin shi ya yi ta hita.
Shi Bahagon Umaru yana zuwa ya dawo ya je ya dawo.
Eh. Din ya je Kano, ya je Katsina, ya je daidai. Kowa kuma ya gani.
Kuma ya je Ibadan.
Ya je Ibadan.
Ya je Ogere.
Ya je Ogere sosai.
Ya je Alaba.
Amma fitar da suka yi ni dai fitar da ya yi zai iya ce ma in akwai wanda ya bige ban tunanin ya wuce mutum ɗaya.
To za mu duba mu ga dai waɗanda ya dambe da su mu gani a inda wuraren da ya je daban-daban.
Na'am.
Kuma su masu kallon mu kuna iya taimaka mana da wani dambe wanda kila ba mu san an yi shi ba, kila ba mu gan shi a YouTube ba. Kuna iya ku tuna mana, ba a cewa don ba mu haɗi kisa ba muna nufin ba a yi shi ba.
Na'am, haka ne.
A'a, an yi kila dai ba mu gani ba.
Sosai. Yawa, kuma shi yasa muke cewa inda gyara a yi mana.
Inda gyara a yi. Shamsu.
Na'am.
Muhara nan Sakwato.
Na'am.
Bahagon Umaru bayan dawowa hutun sallah, ko da ya tafi da zahi ya tafi.
Da zahi ya ce kamar wuta.
Yawa, sai ya dawo. To lokacin da ya dawo ne aka gane wane ne ma Bahagon Umaru.
Sai ya daɗa. Yawa, sai ya daɗa zafi.
To ba mu labari da ya fara.
To, kafin ni dai ma yi wasu maganganu, Bahagon Umaru ya aji tarihi na cewa a cikin wannan gidan ya ɗau tsawon lokaci yana bige-bige ba a bige shi ba sai da aka sa 50,000 ga duk wanda ya fara bige Bahagon Umaru, wanda kuma kuɗin nan ina ji sun ɗau tsawon lokaci babu wanda ya taɓa su.
To kuma jarumtar da ya ta farko kafin ma a shiga gidan dambe shine ya zo gidan dambe a matsayin sa na ɗan dambe bako wanda ya zo ya gwada ta sa'a ce Sokoto.
Baƙo. Na'am. Da ya ce mai gidan dambe ni ɗan dambe ne, ya ce a magana banza ce.
Mai gidan dambe ce dole sai ka biya, kuma yadda kowa ka biyan ₦10,000 wallahi sai ka biya su, in baka iya biya juya ka tafi ka. Da ya cire ₦10,000 ya ba da, kuma da shiga ta ya buge ɗan hajiya mai kankana.
Kuma ya yi dambe biyu ya rana ɗaya ranar da ya shiga ɗin.
To da man ka dawo ba
To Bahagon shagon na'am. Bahagon shagon ya mu Bahagon shagon shago kisa biyar.
Kisa biyar yawa Bahagon shagon sha shidda.
Shidda.
Ba biyar ne ba, shidda ne.
Sosai. Ya dogon carki biyu.
Kisa biyu.
Lalle kisa shidda ne.
Kisa shidda ne.
Kisa shidda. Ya ma dogon carki biyu.
Ya ma dogon carki kisa Ya buge Abba dogon asamu.
Sosai. Ya buge dogon asamu.
To, ya kashe da autan autan Mamman.
Ya buge autan autan Mamman. Ya buge a Bahagon biyu.
Ya buge Bahagon biyu ƙarami.
Ƙarami. Na'am. Na'am.
Ya kashe Abba garkuwar Bahagon shagon shago.
Ya buge ba garkuwar Bahagon shagon shago.
Ya kashe Ala dogon Alasan.
Ya buge kisa biyu.
Kisa guda.
Oke, ɗaya ɗaya ne, ɗaya ne, ɗaya ne, ɗaya.
Ya kashe shagon Bahagon Fala.
Fala kisa ɗaya shi ma sosai.
Ya kashe Faisal shagon Ko ba kashe ba?
Dogon auta. Eh, sosai. Tabbas.
Ya kashe wani rusheshen ƙato wanda aka ce mashagon aljanin Bahagon Nasarawa ɗan wa babe.
Ya buge Lawala Alƙanan Bello.
Ya buge Lawalin Gyalange. Ya kashe dogon Messi.
Ya buge dogon Messi.
Ya kashe shagon garkuwar Musan Kaduna.
Sosai.
Ya kashe ɗan daba ɗan Hotoro.
Dan hoto Tabbas, tabbas, tabbas.
autan ɗan Banza.
Tabbas.
Ko ba bai kashe shi ba?
Ya buge shi, ya buge shi. Tabbas.
Shamsu, akwai wani?
To ba su kare ba gaskiya ma dan bincika.
Ya kashe ɗan Aliyu, Bahagon ɗan Aliyu.
Zamani. A shi ya bige Bahagon Umaru.
Bahagon Umaru bai taɓa buge Zamani ba. Anya.
A ya buge shi, amma kamar da point ne damben mashin ɗin nan da aka yi can ranar da ya mai jina jina ɗin nan. A kai ya faɗi.
Ya faɗi.
Eh, amma kafin sallah ne.
Eh, Faisal ne abbe faɗi ba.
Faisal ne bai faɗi ba.
Eh, amma ya kashi.
Ah, ya kashi Faisal wa.
Eh. Ni ga damben gasa.
Ya Ok, Faisal ne bai faɗi ba, Zamani shi ya faɗi gaskiya.
Zamani ya faɗi, ta gaskiya.
Eh. Sosai. Don Faisal shi ma rashin faɗuwar tashi da faɗuwar da rashin faɗuwa ƙarara da don kashin da ya sha.
Zamani ya faɗi.
Allah ubangiji ya sawara.
To, In dai akwai wasu Shamsu, in mun tuna da su mun kawo su.
Da dan Hajiya Mai Kankana ai za a sa shi.
Ya kashe dan Hajiya Mai Kankana, gaskiya ne.
Sosai. To tabbaci tabbaci ne wannan.
To. Shaguni ga? A shaguni ya ba dambe ai.
Wai a to ni yaro na zo ya bige shi, ni da haka ni ba za ka ba wannan gaskiya.
To idan muka diba waɗanda duk da ya kashe, ya yi dambe har wato ya yi kusan wata 3 zuwa 4 bai faɗi ba.
Sosai. Har kuɗi aka sa.
Wanda ya sa Sa kuɗi naira 50,000 ga duk wanda ya buge Bahagon Umar, wannan kuɗin ya zama nashi.
Kuma kuɗin suka daɗe.
Kuɗin su daɗe a ji ƙasa.
Har an fara mamantawa da maganar.
Eh, mutane sun yi ta gwada sa'a su, amma lokacin da an ka sa wannan kuɗin, wato akwai wasu abubuwa da na fuskanta Shamsu, sai form ɗin shi Bahagon Umaru. Dalilin kuɗin nan ko pressure ce ta yi mounting kan shi lokacin ne su Bahagon biyu ƙarami, eh babba ya yi dambe da shi babu kisa, Dogon Mamman sun buga babu kisa. Ka gane Dogon Mamman?
Na sani sosai, Dogon Awilo, tsohon Dogon Awilo ne.
Koma Dogon Mamman.
Na'am.
Ya yi dambe da shi babu kisa.
Ai cikin ma na bige na manta akwai Autan Sani.
Akwai Autan Sanin gidan ɗan Kande shi ma, duk da shi ma ya rama waɗanda ya Magana.
Mu je akan waɗanda ya buge. Na'am to.
Eh, to kusan dai overall gaskiya Bahagon Umaru
Ya yi duro da yawa tun daga lokacin da aka haɗa kuɗin.
Ya yi duro da yawa.
Sosai.
To bari mu duba waɗanda ya yi duro da su kafin mu je akan rashin nasarar da ya yi ta wannan shekara.
Ya yi da Junior Ramadan.
Ya buge ɗan Bakudi a daidai.
Maraba ne ko?
Daidai ne.
Daidai ne ko?
Eh, daidai.
Okay.
Ya kashe ɗan Bakudi.
Okay, shi ba Umaru. Okay, na gane.
Ko ba ɗan Bakudi ne ya kasa ba can?
Shine Shine.
Tsakanin ɗan Bakudi ko ɗan Musha ne, ɗan Bakudi.
Dan Bakudi ne.
Ya kashe ɗan Bakudi. To cikin duro duro ɗin da ya yi a wannan shekara sun yi Da Junior Ramadan babu kisa, sun yi da Ayi Kullun babu kisa, sun yi da Dogon Mamman babu kisa, sun yi da Abin Inda babu kisa.
Da Junior Ramadan. Sun yi da Dogon Alasan ɗin ma.
A Dogon Alasan ba su sake yi ba.
A sun yi guda babu kisa.
Ko?
Ya da Shagon Bahagon Fala babu kisa.
Da sun yi da Shamsan.
Ya da Kaddara Autan Dan Banza.
Ya Ya kashe Kaddara.
Ya bige Kaddara. Sosai.
Wallahi ya kashe
Ya bige Kaddara sosai. Amma Kaddara ya rama na tana.
Eh, to ya kashe ya ai sun yi duro da Shamsan Autan Dan Banza kuma.
Eh, sun duro Shamsan Autan Dan Banza surely.
Ranar da sun ka kama wasu mahaukatan kuɗi jama'a.
Gaskiya ne. Lalle gaskiya ne sosai, sun duro Shamsan Autan Dan Banza.
Sun kama. Ya yi duro da Dogon Cisco, ya yi duro da Shagon na Dada. Ko ba haka ba ne?
Sosai.
Ya yi duro da Michael.
Ya duro da Michael duro biyu.
Duro biyu da Michael kuma duk waɗannan manya-manyan 'yan dambe ne.
Sosai. Manyan 'yan dambe ne sosai daidai gwargwado.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To bari mu duba suwa da suwa ne ya kashe Shagon Garkuwar Musan Kaduna.
Eh, kasa shi.
Na sa shi ko?
Eh.
To cikin waɗanda na rashin nasara wanda shi Bahagon Umaru ya yi nan gidan.
To ka san wani abu ne?
Wanda ya fara buge shi Bahagon na Aliyu.
Kana ji? Kana ji? Wani abu kwara ɗaya da ke ban mamaki.
Na'am.
Da dambe. Idan ka jima ba a bige ka ba, ba da moment ɗin da aka zo bige ka kuma sai in ga ana ma mummunan kisa.
Haka wasa take, haka ga wasa ta gada.
Lalle to Jamani Bahagon Dan Aliyu ya bige shi.
Eh, kafin a samai kuɗi ne.
Eh.
Farko farkon Kafin yayi wannan riƙe gida.
Eh, sosai. Sosai.
Yanzu idan muka duba bancin shi wanda ya dai samu nasarar buge shi kisa wanda yake kisa shine Dogon Dan Tagaye wanda an kashi sani da Dogon Shashshaf kafin shi zama
Dogon Shagon Shashshaf sosai. Shi ya fara bige shi.
Shi ya fara buge shi.
Kuma a lokacin shi Dogon Shashshaf da ya zo ya taɓa zuwa.
Sun kai kaca kaca.
Sun kai kaca kaca. To ko dawo wannan da ya yi Bahagon Umaru ya mugunya shahara.
Ya yi shaharar da ta hi waccan.
Ta hi waccan ta wancan ɗin
To shi kuma shahara ce ta hi ta ba a san cewa ya yi shahara.
Saboda a lokacin damben ƙauye yake yi. Don ko da na kira shi in ce yana ta ƙauyen Tambuwal.
Yana ƙauyen Tambuwal.
Mugun ƙauye ne ya je can yana dambe.
Amma da cikin lissafin da aka yi na matasan wanga shekara ni ba ana kawo magana dan Dogon Dan Tagaye ko bai abin kirki ba. To a bancin Dogon Dan Tagaye ya buge shi sai Faisal ya zo ya kashe shi.
Shagon Dogon Auta sosai.
Shagon Dogon Auta ya zo buge shi. Bancin Faisal ya ka sai Dogon Cisco ya zo ya kashe shi. Da Dogon Cisco ya buge shi, Autan Sanin gidan ɗan Kande ya buge shi.
Ya bige shi. To daga baya akwai abin da ya muni. Sai ya ƙirga mai Bahagon Ramadan ya yi mai biyu.
Bahagon Ramadan ya yi mai kisa biyu.
Sai aka zo masu munin da aka yi Dogon Cisco kisan da ya mai. Babu kyau. To amma da aka je sai aka zo one time kuma sai a samu Bahagon Umaru da ya bige shi, aka zo kuma Dan Zakalkala ya bige shi, kuma aka zo Sadiq Shagon Bahagon Manca ya bige shi.
Dan Zakalkala Shagon Bahagon Manca Ya sake buge shi.
Yawa, a can waje Slaka Bahagon Dan Najeriya.
Slaka ne ya buge shi.
Slaka Bahagon Dan Najeriya ya bige shi.
Nan da ya je ajon Shagon Jango abokinsa kenan, wannan rana wannan ajo ne ya buge Bahagon Umaru. To ban sani ba ko da akwai wani kisa da an kawo Bahagon Umaru ba.
Lalle duro ma ba duro guda da akwai da ai kullum ba sai duro Kano.
A'a, coronavirus ya kashe shi.
Corona ya bige shi.
Da ya je Fishing festival.
Sosai.
Eh, na ce fishing festival.
Ko Kano kuma na gaya ma sun yi duro shi da ai kullum.
Eh, dan Zakalkala da Sadiq duka suna ciki. To kuma kaga a wannan shekara shi dan Zakalkala shi ɗaya ne ya buge Shagon Jango, ya buge Bahagon Buma, ya buge Eh, ka san sun ce ba a kashe su uku.
Da Bahagon. Sosai, kuma ya kare. Kaga wannan ɗan Zakalkala da Allah da ya sawaka. Shi ya karya ma wani Bahagon Soja na nan haɓa wuri uku.
Gaskiya ne. To Allah ya ba Bahagon Soja lahiya.
To ni wannan gaskiya, Aminu, da ka kawo, shuwali suwali sun yi. Amma ne wani abu da ya bani tsoro shine akwai matashi yaron da ya taso. Da ya zo yana wasu abu yanzu, to wallahi dole dole hankali ya tashi.
Shi
A jerin Bahagon Zayyano kisa biyu. Yau na bige ka.
Za mu zo magana.
Gobe ya bige ka.
Ba yau ba ne, saboda lokacin da an ka ɗiban mana da su ya riga ya ƙare. Gobe idan Allah ya kai mu. Shin za mu duba akwai wata jarumta da Dogon Shashabe wannan shekara da shi da Bakin Bahago. Shin ɓangaren Gurmada wane ne yake ganin kuma bancin Bahagon Umaru wanda za a ɗauko a sabancin Shagon Jango? Mun sa Shagon Jango, mun sa wato Bahagon Umaru, kuma mun sa
Bahagon Umaru. Ba mu sa garkuwar Kurma ba ko?
Za mu duba Garkuwar Kurma, shi kuma ina ya shigo.
Na'am.
Idan cikin manya yake, gobe za mu mai da Garkuwar Kurma cikin manya. Bancin Garkuwar Kurma akwai Bakin Bahago, shi Bahagon 'yan sanda, wanda shi ma
To akwai matashin yaro wanda shi ma daidai gwargwado babu abin da ake wanda bai ba, shine Bahagon Washa.
To za mu duba Bahagon Washa mu ga miya ƙoƙarin da ya yi. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin Shamsu Shagon Hassan Niga, ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Ku kasance da mu zuwa an jima can da dare. Yau zan saki kundin Bahagon Ramadan. Zan saki kundin Junior Ramadan insha Allah.
To ku biyo mu.